Yana maka magana da Turanci, ko da baka ansa ba, ni burina shine ka fahimci me yake yi ko kuma ka fahimci me yake faɗa, kar ya zo ya cutar da kai saboda kawai baka jin Turanci. To ga wani shawara. To ai kai ma ka iya Turanci, amma a yayin da kana so ka yi Turanci a gaban mutane, sai bakinka ya dinga ɓoye ilimin Turanci wanda ka iya. Wannan damuwa shine baka yawan practicing na Turancinka ne, shi ya sa ka samu wani ƙunci a zuciya ko kuma tsoro. Hakan ya sa a yayin da kana so ka furta wani kalma na Turanci, sai Turancinka ya dinga komawa baya ko kuma ya dinga gudu. Sai ka dinga ji a ranka kamar baka iya Turanci ba. Har mutanen da suke gefenka su fara tsammanin ai makarantar da ka je ka yi duk na banza ne, baka iya Turanci ba. Amma ba wai dun baka iya ba ne. Kai ka san ka iya, sai dai ba ka iya yin magana a cikin mutane. Wannan shine zauren Mu Koyi Turanci. Ga mutanen da ba su ma yi karatu gaba ɗaya ba, suna da harkoki wanda suke so su koyi Turanci saboda su iya gudanar da harkokinsu. Wannan zaure ne na Mu Koyi Turanci. Za ka iya mana magana, ka ɗauki number mu, sai ka mana WhatsApp, sai mu dinga yin karatu da kai. Ina mutanen da kwata-kwata ba su iya karatu ba, ba su iya rubutu ba? A'a, wani ma ya je makaranta ya iya karatu, ya iya rubutu, amma a yayin da zai yi conversation, zai ɗan tattauna da wani akan Turanci, wallahi gaba ɗaya sai ya ji baya iya fahimtar komai. Wannan dama ne a gare ka saboda ka yi karatu, kuma karatu a cikin sauƙi daga inda kake a gida ko kuma a inda kake yin aiki. Za ka iya yin karatu tare da mu ba tare da sai ka zo makarantar ba. A'a, kana gidanka, kana masana'antanka, kana gurin aikinka, za ka iya yin karatu da mu, zauren Mu Koyi Turanci. Babban burina shine ta yaya 'yan uwanmu Hausawa za su iya yin magana da Turanci. Ko da kai baka zamto gangaren a Turanci ba, a'a, ya zamto za ka iya fahimtar abin da ake faɗa a yayin da wani ya zo gurinka yana maka magana da Turanci, ko da baka ansa ba, ni burina shine ka fahimci me yake yi ko kuma ka fahimci me yake faɗa, kar ya zo ya cutar da kai saboda kawai baka jin Turanci. To ga wani shawara, idan ba za ka iya yin Turanci ba, ko market English ka iya mana, eh, ko broken English ka iya mana. Unto level wey be say you go dey understand wetin the person dey talk. Now understand, you must not be speaking perfect English. You fit dey speak market English, that kind English wey be say you dey do for market. Wannan Turancin da ake yi a kasuwan nan, no wahala, just jam am. If you go meet somebody, ka je ka haɗu da wani, tell am, "How far na, bro? Ya, how far na? Ya kake?" Mun gane ko? Na wetin you want na? Wetin you want? You understand? Ka ɗan iya ɗan wannan Turanci.